Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kada a manta, muna nan muna bayani akan hadisan Riyadu Salihin da ma'anoninsu. Muna nan muna bayani a cikin babin da yake nuna falalar tsayuwar dare, sai lokaci ya yi halinsa. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya.
قال رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
صلاة الليل مثنى مثنى، فإذا خفت الصبح فأوتر بواحدة.
Sallar dare ana yin ta raka'a biyu ne, idan ka ji tsoron asuba to sai ka yi wutiri da guda ɗaya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى ويوتر بركعة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallar dare raka'a biyu biyu biyu, sai kuma yi wutiri da raka'a ɗaya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, ya ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن ألا يصوم منه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sha ruwa a wata har sai mun yi zaton cewa ba zai azumi a wannan watan ba.
ويصوم حتى نظن ألا يفطر منه شيئا.
Yakan yi azumi kuma har mu yi zaton cewa ba zai ma ci abinci a wannan watan ba.
وكان لا تشاء أن تراه من الليل مصليا إلا رأيته.
Ba za ka taɓa so ka gan shi yana sallah da daddare ba face sai ka gan shi.
ولا نائما إلا رأيته.
Ba za kuma ka taɓa fatan ka gan shi yana bacci ba face sai ka gan shi.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 11 ركعة، يعني في الليل، يسجد السجدة من ذلك قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah raka'a 11 da daddare. Yakan yi sujjada wacce tsawonta ya kai mutum ya karanta ayoyi 50 kafin ya ɗaga kansa, kuma yakan yi raka'o'i guda biyu kafin ya yi sallar asuba.
ويركع ركعتين قبل صلاة الفجر، ثم يضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المنادي للصلاة.
Sannan kuma ya kishingiɗa a ɓangarensa na dama kafin mai kiran sallah ya zo ya ce masa a zo a fara sallah.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin sama da raka'o'i 11 a Ramadan ko kuma a wani Ramadan.
يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن.
Yakan fara yin raka'o'i guda huɗu masu kyau kuma masu tsawo.
ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن.
Sannan ya yi raka'o'i guda huɗu su ma masu kyau masu tsawo.
ثم يصلي ثلاثا. فقلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟
Sannan sai ya raka'o'i guda uku, sai nake cewa, ya manzan Allah, kakan yi bacci ne kafin ka yi wutiri?
فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Sai ce, ya ki Aisha, ai idanuna guda biyu ne suke bacci amma zuciyata ba ta bacci.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينام أول الليل ويقوم آخره فيصلي.
An rawaito daga ita Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a farkon, yana yin bacci a farkon dare, sai kuma ya yi sallah a ƙarshen dare.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ce:
صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فلم يزل قائما حتى هممت بأمر سوء.
Na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare, bai gushe ba yana tsayuwa a sallarsa har sai da na yi fatan na aikata wani abu mara kyau.
قيل: وما هممت؟
Sai aka ce, me kai niyyar ka aikata?
قال: هممت أن أجلس وأدعه.
Ya ce, na so ne na zauna na ƙyale shi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن حذيفة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Huzaifa, Allah ya yarda da shi, ya ce:
صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة.
Na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare, sai ya fara karanta Suratul Baqara.
فقلت: يركع عند 100.
Sai na ce in yayi ayoyi 100 zai tsaya.
ثم مضى فقلت: يصلي بها في ركعة.
Ya ci gaba da karantawa, sai na yi fatan cewa idan ya kai ƙarshen Suratul Baqara ɗin to zai yi ruku'u.
فمضى فقلت: يركع بها.
Na'am.
ثم افتتح النساء فقرأها.
Amma sai bai yi ruku'un ba, sai na ji kawai ya fara karanta Suratul Nisa.
ثم افتتح آل عمران فقرأها.
Sai kuma bayan ya gama Nisa sai na ji ya ci gaba da karanta Ali Imran duk a cikin raka'a ɗaya.
يقرأ مترسلا.
Yana karantawa a hankali cikin natsuwa.
إذا مر بآية فيها تسبيح سبح.
Idan ya wuce wata aya wacce akwai tsarkake Allah to sai ya tsarkake Allah kafin ya wuce.
وإذا مر بسؤال سأل.
Idan ya wuce wata aya wacce a cikinta akwai roƙon Allah to yakan roƙi Allah sannan ya wuce.
وإذا مر بتعوذ تعوذ.
Idan kuma ya wuce wata aya wacce a cikinta za a nemi tsari sai ya nemi tsari.
ثم ركع فجعل يقول:
Sannan ya yi ruku'u ya dinga cewa:
سبحان ربي العظيم. فكان ركوعه نحوا من قيامه.
A cikin ruku'unsa ya dinga cewa subhana rabbiyal azim, shi ma tsawon ruku'un ya kai kusan tsawon tsayuwar da ya yi.
ثم قال: سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد.
Sannan da zai tashi ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd.
ثم قام طويلا قريبا مما ركع.
Sannan ya yi tsayuwa doguwa wacce ta kai kusan tsawon ruku'unsa.
ثم سجد فقال: سبحان ربي الأعلى.
Sannan bayan nan sai ya yi sujjada ya ce subhana rabbiyal a'la.
فكان سجوده قريبا من قيامه.
Sujjadarsa ta kasance kusa da tsayuwarsa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, ya ce:
سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الصلاة أفضل؟
An tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi wace sallah ce tafi kowace.
قال: طول القنوت.
Sai ya ce sallar da aka fi tsawaita tsayuwa a cikinta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Amr bin Al-As, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
أحب الصلاة إلى الله صلاة داود.
Mafificiyar sallah a wajen Allah ita ce sallar Annabi Dawud.
وأحب الصيام إلى الله صيام داود.
Mafificin azumi a wajen Allah shine azumin Annabi Dawud.
كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه.
Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana kasa dare gida uku. 2/3 dare ya yi bacci, 1/3 kuma sai ya yi sallah.
ويصوم يوما ويفطر يوما.
Yakan yi azumi yau, gobe kuma sai ya sha.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله تعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه.
A cikin dare akwai wata awa wacce ba yadda za a yi bawa musulmi ya dace da ita yana roƙon Allah alkhairi na duniya ko kuma na lahira a cikin wannan lokacin face sai Allah ya ba shi wannan abin da yake roƙo.
وذلك كل ليلة.
Kuma kowanne dare ana samun wannan.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح الصلاة بركعتين خفيفتين.
Idan ɗayanku ya tashi da daddare, to ya buɗe sallarsa ta dare da raka'o'i guda biyu sauƙaƙa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل افتتح صلاته بركعتين خفيفتين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi da daddare yana fara sallarsa ta dare da raka'o'i guda biyu sauƙaƙa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فاتته الصلاة من الليل من وجع أو غيره صلى من النهار 12 ركعة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan bai samu ya yi sallar dare ba saboda wani ciwo da yake damunsa ko makamancin haka, to yakan yi nafila raka'a 12 da rana.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من نام عن حزبه أو عن شيء منه فقرأه فيما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل.
Duk wanda ya yi bacci bai samu ya yi ibadar da ya saba yi ba, ta karatu ce ko wani abu makamancin haka, sai ya zo ya karanta wannan abin da ya kubce masa tsakanin sallar asuba da kuma sallar azahar, to Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta masa ladan wanda ya karanta da daddare.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته، فإن أبت نضح في وجهها الماء.
Madalla da mutumin da ya tashi da daddare ya sallah, ya tashi matarsa ta yi sallah, idan ta ƙi tashi sai ya yayyafa mata ruwa a fuskarta.
ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها، فإن أبى نضحت في وجهه الماء.
Madalla da matar da ta tashi da daddare ta yi sallah, ta tashi mijinta shi ma ya yi sallah, idan kuma ya ƙi tashi sai ta yayyafa ruwa a fuskarsa.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi ingantacce.
وعنه رضي الله عنه وعن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara musu yarda, suke cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا أيقظ الرجل أهله من الليل فصليا أو صلى ركعتين جميعا كتبا في الذاكرين والذاكرات.
Idan ɗayan ku ya tashi iyalinsa da daddare suka yi sallah, to za a rubuta shi daga cikin masu zikiri maza, ita ma za a rubuta ta a cikin masu ambaton Allah mata.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi ingantacce.
وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا نعس أحدكم في الصلاة فليرقد حتى يذهب عنه النوم.
idan ɗayanku ya ji gyangyaɗi a lokacin da yake sallah to ya kishingiɗa har baccin ya tafi.
فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس لعله يذهب يستغفر فيسب نفسه.
Saboda ɗayanku idan ya yi sallah a lokacin da yake gyangyaɗi zai iya yiwuwa maimakon ya samu ya nema wa kansa gafara sai ya zagi kanshi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا قام أحدكم من الليل فاستعجم القرآن على لسانه فلم يدر ما يقول فليضطجع.
idan ɗayanku ya tashi da daddare sai Ƙur'ani ya yi nauyi a kan harshensa ya kasa gane abin da yake faɗa to ya kishingiɗa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب استحباب قيام رمضان
Babin da yake bayani akan mustahabbancin tsayuwar Ramadan,
وهو التراويح.
ma'ana tarawih.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
duk wanda ya yi tsayuwa a azumin watan Ramadan ya yi sallah yana mai imani da Allah yana kuma mai neman lada, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمرهم فيه بعزيمة،
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwaɗaitarwa game da azumin watan Ramadan amma ba tare da ya wajabta wa mutane azumin ba.
فيقول: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Yana cewa, duk wanda ya yi tsayuwar watan Ramadan yana mai imani da Allah yana kuma mai neman lada, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب فضل قيام ليلة القدر وبيان أرجى لياليها.
Babin da yake bayani akan falalan Lailatul Qadari da kuma bayani akan daren da aka fi fata ya zama daren Lailatul Qadari daga cikin goman ƙarshe.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa,
إنا أنزلناه في ليلة القدر،
tabbas mun saukar da shi Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr.
إلى آخر السورة.
Zuwa ƙarshen sura.
وقال تعالى:
Allah yana cewa,
إنا أنزلناه في ليلة مباركة،
tabbas mun saukar da Alƙur'ani a wani dare mai albarka.
الآيات.
Na'am.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
duk wanda ya yi tsayuwar Lailatul Qadari yana mai imani da Allah yana mai neman lada a wajen Allah, to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر،
Abdullahi dan Umar yake cewa wasu daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna musu Lailatul Qadr a mafarki akan cewa tana daren 27.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر،
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga mafarkinku ya dace da daren 27.
فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر.
Don haka dukkan wanda yake kirdadanta to yayi kirdadanta a daren 27.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha Allah ya yarda da ita ta ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙarfafa wa mutane yin ibada a cikin ashirul awakhir, ma'ana goman ƙarshe na Ramadan.
ويقول: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان.
Yana cewa ku kirdadi Lailatul Qadri a cikin goman ƙarshe na Ramadan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنها رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga ita Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان.
Ku yi kirdadan Lailatul Qadr, ma'ana daren Lailatul Qadri a mara daga cikin goman ƙarshen Ramadan.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر.
Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshen Ramadan ta shiga yakan raya dare, ya tashi iyalansa, ya kuma dage ya ɗauki ɗamara ta yin ibada.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha ɗin dai take cewa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin ibada a wa Ramadan ƙoƙarin da baya yi a wani Ramadan.
وفي العشر الأواخر منه ما لا يجتهد في غيره.
Yana kuma dagewa da yin ibada a goman ƙarshe na Ramadan ƙoƙarin da baya yi a wani goman ƙarshen.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga ita Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa:
قلت يا رسول الله،
Na ce, ya manzan Allah,
أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟
me zan ce idan na gane daren Lailatul Qadari?
قال: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.
Sai ya ce, ki ce: Ya Allah ka yi mun, ya Allah kai ne mai afuwa, kana son afuwa, saboda haka Allah ka yi mun afuwa.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne ingantacce.
باب فضل السواك وخصال الفطرة.
Babin da yake magana akan falala aswaki da kuma ɗabi'u waɗanda ake so mutum ya dinga aikatawa ta fuskar tsafta.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بالسواك مع كل صلاة.
In banda ba na son na takura wa mutane, to da na umarce su da yin asuwaki bayan kowace sallah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن حذيفة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Huzaifa, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من النوم يشوص فاه بالسواك.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi daga bacci yana goge bakinsa ya cuccuɗa shi da asuwaki.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce:
كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم سواكه وطهوره.
Mun kasance muna tanazar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam asuwakinsa da kuma abin tsarkinsa.
فيبعثه الله ما شاء أن يبعثه من الليل.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tashe shi lokacin da ya so ya tashe shi da daddare.
فيتسوك ويتوضأ ويصلي.
Sai ya tashi, sai ya yi asuwaki, ya kuma yi alwala, sannan kuma ya yi sallah.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
أكثرت عليكم في السواك.
Na yawaita muku magana akan asuwaki.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن شريح بن هانئ قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟
Shuraihu bin Hani yake cewa na ce da Aisha, Allah ya yarda da ita, da me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake farawa idan ya shiga gidansa?
قالت: بالسواك.
Ta ce yana farawa ne da yin asuwaki.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وطرف السواك على لسانه.
Na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin gefen asuwaki yana cikin bakinsa.
وطرف السواك على لسانه.
Ma'ana kan asuwaki yana cikin bakinsa ko gefensa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita,
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
السواك مطهرة للفم مرضاة للرب.
Asuwaki tsarki ne ga baki kuma yana yardar da Ubangiji.
رواه النسائي وابن خزيمة في صحيحه بأسانيد صحيحة، وذكر البخاري رحمه الله في صحيحه هذا الحديث تعليقا بصيغة جزم فقال: وقالت عائشة.
Na'am. Ibn Khuzaima ya rawaito wannan hadisin, shi kuma Bukhari ya rawaito shi ba tare da sanadi ba. Na'am.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
الفطرة خمس.
Ma'ana abubuwa waɗanda ake so a gyara jiki da su guda biyar ne wanda aka sunanta.
أو خمس من الفطرة: الختان والاستحداد وتقليم الأظفار ونتف الإبط وقص الشارب.
Yin kaciya da aske gashin mara da yanke ƙumba da tsige gashin hammata da kuma rage gashin baki.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
عشر من الفطرة.
Abubuwa guda 10 suna daga cikin abubuwan da ake so a yi don gyaran jiki.
قص الشارب وإعفاء اللحية والسواك واستنشاق الماء وقص الأظفار وغسل البراجم ونتف الإبط وحلق العانة وانتقاص الماء. قال الراوي: ونسيت العاشرة إلا أن تكون المضمضة.
Na'am. Yake cewa abubuwa guda 10 suna daga cikin abubuwan da ake so a gyara jiki da su: rage gashin baki da cika gemu, ma'ana ka a rage shi, da yin asuwaki da yin shaƙa ruwa da kuma yanke farce da kuma wanke gurin da dauɗa take tattaruwa a jiki da tsige gashin hammata da aske gashin mara da kuma yin tsarki idan mutum ya fitsari ko kuma ba haya. Wanda ya rawaito hadisin yake cewa na manta na goman, amma dai ina ganin kuskuren baki ce.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى.
Ku rage gashin baki, ku cika gemu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب تأكيد وجوب الزكاة وبيان فضلها وما يتعلق بها.
Masu sauraron mu, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darsan da za su zo nan gaba. Kafin wani lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.